Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 6 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Haka zalika, wannan rana ta 15 ga watan Afrilu ita ce rana wacce illahirin 'yan Nijar ba za su mantawa da ita ba, saboda a makamanciyar rana irin wannan ne aka karya lagon dimokuraɗiyya karo na farko sakamakon karan aikin da sojoji suka yi ga gwamnatin jamhuriya ta farko ta marigayi Diori Hamani, Allah ya ji ƙarai. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ranar 4 ga watan Afrilun shekara ta 2024 da ta gabata, ita ma na a matsayin wata muguwar rana wacce da yawa daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar ba za su taɓa mantawa da ita ba har abadan abada. Sakamakon karan aikin da ya faru a wannan rana, wanda yana da nasaba da abin da ya faru a ranar 26 ga watan Yunin shekara ta 2023 da ta gabata, shine roshewa da wargajewa da murƙushe ƙananan hukumomi guda 266 a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, wanda a dalilin wannan aiki tamkar an ƙara nisanta talaka bawan Allah ne da abin da ya sha mishi kai na gina karkarar shi ko birnin shi, abin da ake ce ma decentralization, ƙwarya-ƙwaryan ikon gashin cin kai. Aka maye gurbin waɗannan da'irori ko kuma ƙananan hukumomi da abin da ake kira da administrateur délégué. Kamar mutum ne za yiwo parachute daga sama, bai san irin miyar da ake sha ba ko kuma wainar da ake toyawa a cikin wannan ko kuma waccan commune ba. Kasancewar décentralisation ta kankama gadan-gadan cikin ƙasarmu ta Nijar, har an shiga matakin da aka fara yin wani gwaji na abin da ake ce ma transfert de compétences, a kawo iko kusa ga talaka akan abin da ya shahi harkokin karatun boko ne, kiwon lahiya ne, harkar noma ne, harkar kiwo ne, tsarin zamantakewar jama'a ne. Akwai abin da ake ce ma comité de gestion ko kuma COGES, wanda al'ummomi mazamna waɗannan karkaran suke kawo tasu gudunmawa game da dukkan wani abin da za a yi na ci gaban karkararsu. Kenan duk aikin da aka zo aka yi, to kowane daga cikin talakan wannan commune kin za ya ji abin ya shafe shi, kuma dole za a yi tattalin wannan abu, a bunƙasa shi, a tuttuba shi domin abin ya samu ci gaba. Ta hanyar décentralisation, matasa, mata da maza da lattijawa, kowa ya samu bakin rabon shi ta hanyar yin aikin yin da a dalilin shi za a koyi ma bakin shi kuda. To wannan al'amari na ranar 4 ga watan Afrilu da sojoji suka yi, babbar ɓanna ce wanda maganinta sai dai Allah. Saboda sun samar da zaman kashe wando na dubayen al'umma a cikin waɗannan da'irori guda 266. Al'amurra za su komawa baya su dagule. Za a samu rashin jituwa da rashin amincewa tsakanin al'ummomin waɗannan kwamin-kwaminikin da mutanen da aka kawo a matsayin administrateur délégué, wanda galibinsu sojoji ne, ƙarƙashin umarnin da Salifou Mody ya bayar domin biyan buƙatar kanshi. Kowa ya san irin cuwacuwar da ake yi a cikin waɗannan da'irori idan al'amari irin makamancin wanga ya kasance, musamman ma ga wanga lokaci da su waɗanga sojoji suka mai da hankalinsu Wajen yi ma al'ummar ƙasa matsan lemun tsami ta hanyar amshe musu kuɗi cikin salula, ta hanyar kuɗin labusanni, gashi nan abubuwa iri-iri kala-kala. An buɗe wata sabuwar hanya ta ƙurma sata iri-iri kala-kala a ƙarƙashin wannan ordonnance kin nan numéro 05 2024, wadda babban dogarin da shugaban ƙasa da aka sani da suna Tchiani ya samu hannu. Kasuwanne sun shiga wani hali sakamakon rashin kwanci hankali da ya yi yawa nan da can, musamman ma a cikin su waɗannan ƙananan hukumomi. Saboda galibin administrateur délégué kin da aka ɗauka, daga wani lieutenant colonel sai wani sous-lieutenant, sai wani adjudant-chef, sai wani capitaine, sai wani commandant, ga sunan dai, marmakin su mai da hankali wajen yaƙi da ta'addanci da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura. To a dalilin wannan karan aiki da Modi da Tchiani da su Tumba suka aikata, to za a samu babban gibi. Ma'ana, da yawa daga cikin dakarunmu za a bar su sai su sai Allah da ya halicce su, kasancewar mayya-mayyan jami'ai da ake kira da suna officiers na sojoji sun shige cikin birka suna shan sanyi. Kenan ba abin mamaki ba ne muga abin da ba mu so, sai dai mai fatan Allah ya kiyaye. Dalili nan an samar da zaman kashe wando ga da yawa daga cikin yaran da ke rayuwa a cikin waɗannan commune-commune kin. Secrétaires généraux ko kuma SM da dai sauransu, receveur municipal, duk an roshe, an wargaje. Hulɗa da taimako da abin da ake ce ma jumelage da ke da kwai tsakanin commune-commune da sauran abokanan hulɗarsu, wannan abu ya zama sai tarihi. Da yawa daga cikin commune suna rayuwa da wannan hulɗa, kasancewar tallafin da ya kamata gwamnati ya bayar yanzu babu shi, saboda su waɗannan receveur kin da wani secrétaire généraux kin da dai sauransu, gwamnati ke rage ma mairie raɗaɗi, saboda wasu mairie kin ba su da halin ɗaukar ɗawainiyar waɗannan ma'aikata. To yanzu an kawo wani matsayin da commune matsatta ne ake yi ta hanyar kuɗin labusanni da wasu kuɗaɗe irin na banza da wofi da dai sauransu. Gashi nan abin baya da kan gado. Menene ya kamata a yi? Mutane sai sun ɗauki al'amari cikin hannunsu, birni da ƙauye cikin ƙasarmu ta Nijar. Tunda ba shi wa ana ji, ana gani, ana kuma saurare. Waɗanga mutane da ba a san ina za su tsayawa ba, sun bige nan, sun kashe can, sun murƙushe nan, sun lalata nan, sun samar da hanyoyi iri-iri kala-kala na wargazar da wannan ƙasa tamu mai albarka. Kenan kasancewar jama'a suke da maganar ƙarshe, wanda 'yan boko da kwarin shi suke cewa le peuple est souverain, ta rage ga mu al'umma mu tashi tsaye tsayin daka tamkar mutum guda. Kowace commune, kowane gari, kowane birni, kowane ƙauye, mutane su kafa kwamiti na musamman, su gama hankalinsu wuri guda, su ce ma waɗannan sojoji a'a, a ce an ƙiya, a ce ba a yarda ba, saboda babu wanda za ya zauwa ya gyara ma garinka sai kai da kanka da kanka. To yanzu waɗanga mutane sun ƙirƙiro hanyar da garuruwa, commune-commune, birane da ƙauyuka za su ci gaba da wargajewa. Kakin su i da wargaje abin da ya mana saura, to mu yi ƙoƙari mu da kanmu da kanmu mu wargaje su kamar irin yadda doka ta ba mu 'yanci. Abu ne mai yiwa, an gani ƙasashen da suka san abin da suke yi, suka san abin da suke so, sun ɗauki matakan ba sani ba sabo ta hanyar taka ma dukkan wani wanda ke ƙoƙarin mai da hannun agogo baya wajen mai da ƙasa baya. Ƙasar Senegal babban misali ce. To ko mu abin bai buwaye mu ba. Jama'a a tashi tsaye, a gama kai, a tuntuɓi juna, mutane su hito su ce ma waɗannan sojoji 'yan kidnapping a'a. Sun kashe ƙasa, sun kashe demokuraɗiyya, sun koma suna yi ma talakawa ɗoki ɗaiɗai. Sun ƙirƙiro hanyoyi da salo da dabarun murƙushe mutane ta hanyar sa firgici da tsoro cikin zukatansu. Za a ce a'a, ana sauraron ku ta salula, ana sauraron ku ta WhatsApp, ƙarya, magana banza da wofi ce. Mu tashi tsaye, mu agaji ƙasanmu, gar mu tsaya duk wani meme meme, ba a bori da sanyin guwai. Gan mu mai da kanmu kara, ballantana shanu su canye mu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.